الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبراه وقسم أهوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق الأرض شقا فأخرج به أزواجا من نبات شتى. هو سبحانه وتعالى يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في ظلمة الليل إذا سرى. سبح له السماء وأملاكها وسبح له النجوم وأفلاكها وسبح له البحار وحيتانها وسبح له الأنهار وأسماكها وسبح له الأرض وسكانها وسبح له الحب والنوى. آمين. Malam Muhammad Bakomi. آمين يا ربي. سبح له السماء وأملاكها وسبح له النجوم وأفلاكها وسبح له البحار وحيتانها وسبح له الأنهار وأسماكها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Muhammad Zakiru, kai ga sunanka har Muhammad mada Zakiru. Ban yi ma yi karatu ba kana makaryaci. Mukaddiman makarya ne. Ka jira in na yi karatu mana ka ce makaryaci. Sabala sabah wa amlakuha. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu, balaga risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Insha Allah ta'ala, kamar yadda yan uwa suka gani a rubuce maudu'in wannan zama, muka yi mashela kafin kwanaki. Wato warwara ce a cikin littafin Al-Mahajjatul Bayda, kamar yadda shi ma za mu haska yan uwa kwanaki mun sha yin zama a kansa. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu kara daura akan inda muka tsaya. Kafin insha Allah ta'ala mu daura yan uwa, bari kafin yan uwa su hau mu kai kusan kwaɗari din haka, bari a saurare wannan kasida ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin insha Allah ta'ala mu tafi nisa da karatun namu.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
حن قلبي له، فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه.
للسماء ارتقى فأتى بالنقا،
وغدا وجهه نيرا مشرقا.
مصطفى
مصطفى
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاء.
مصطفى منبع
مصطفى للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه.
للسماء ارتقى فأتى بالنقاء،
وغدا وجهه نيرا مشرقا.
مصطفى
مصطفى
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى منبع
مصطفى للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من.
Alhamdulillah. To insha Allah ta'ala za mu shiga cikin littafin, sannan kuma zama mu ta yau idan muka buɗe layi dorawa muka yi akan zaman da ta gabata, mun baka daman ka kira akan kowanne guda ɗaya, ɗaya cikin uku. In ma ka kira akan zaman mu na yau, abun da muka faɗe shi a yau, kana da hurumi ka kira a wannan abun. Ni ma yana gaisuwa Usman Adam. Sannan kuma kana da daman ka kira kan abun da ya gabata cikin littafin da har ila yau. Injiniya Mustapha, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan injiniya, barakallahu fik. Kana da dama ka kira ɗaya cikin biyu abun da ya gabata, wanda shine hawadith la awla laha. Mun kawo daga littafin cewa hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai da farko, haske ne azali. Haka malamin na ya rubuta, muka kawo muka yi bayani, muka kawo wasu littattafai ma me suke nufi da haske annabi sallallahu alaihi wasallam, har muka tambaya shin hasken zaki ne tukunna ya zama bai da farko, ko haske ne wanda shi ma dai bai da farkon irin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma haske ne na halittan Allah amma kuma bai da farko. Shi ma wancan zaman mun yi shi. Yau kana da dama ka kira kan wancan da muka yi wancan zaman, yau an baka wannan daman ka kira. Na biyu kuma muka kara haska ɗaya daga cikin malamanku, shi ma wannan mai baban yaron wannan littafin, mai littafin da muke karantawa, ɗansa a garin nan ya faɗa cewa Ibn Taymiyyah kaza kaza, wai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala, wai Ibn Taymiyyah ya ce Allah zai zauna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan al'arshi. Shi muka zo muka yi bayani, muka kara haskawa daga wannan littafin cewa ai to in dai wancan ne haka, in dai wancan kuka yi kuka fassara haka ne, shi ma wannan din a littafin ya wallafa cewa Annabi sallallahu alaihi zai zauna da Allah, tare da Allah zai zauna akan al'arshi. Shi ma mun hasko, kana da dama ka kira shi ma akai. Sannan kuma na yau da za mu magana akai, shi ma in yi magana kana da hurumin ka kira ɗaya cikin uku, duk wanda za ka yi magana a cikin an baka wannan daman ka yi magana akai insha Allah ta'ala. To ga dai littafin zama magana akan shi da farko ku kalla. Kun ganta Al-Mahajjatul Bayda, kun ga rubutun hannu ne aka rubuta.
Al-Mahajjatul Bayda li Wahid al-Asri, wato kadaitakan zamaninsa, mai kadaitaka shi kadai ne a zamaninsa. Alhali mutum Maiduguri ne fa, kuma fa Maiduguri fa da ilimi akan san sa, ba wanda ya isa ya buga kirje yake a Maiduguri a zamaninsa shi kadai ne, ba irinsa Maiduguri, ba da Maiduguri ba. Amma rubuta aka ce li Wahid al-Asr, kuma al-Asr din ba magani ake fara ba fa, aka ce fa shi kadai ne a garin su ba fa, cewa kai a zamaninsa kaf duniya, duniya gaba ɗaya wanda shi tilo ne, shine Wahidul Asr. Amma sai aka ce mana littafin shi ma dai duniya gaba ɗaya. Na yi zamani da shi fa, wannan mutumin na yi zamani da shi, na gan shi wallahi, na gan shi da ido na yi zamani da shi. Amma fa aka ce shi a duniya gaba ɗaya shi kadai ne ba irinsa. To muhamil faidati Tijaniya kenan, al-Ibrahimiyya, Tijaniya al-Ibrahimiyya. Ba san ya aka yi tarika Tijaniya zan Ibrahimiyya ba, duk da sun ba shi sunaye guda huɗu ne fi kafati anha'il alam, kaga duniya kakab shi tilo ne alal itlaq mafa, kuma ko konto babu, aka ce alal itlaq. Ga suna mutumin al-Sheikh Abubakar al-Miskin, al-Sheikh Abubakar al-Miskin. To wannan littafi shine al-Mahajjatul Bayda da muke magana, kuma a ciki zamu yi magana abin da zamu faɗa insha Allah ta'ala. To da ba za mu ɗaukar lokaci ba, idan muka yi magana a cikinta game da topic namu na yau, to wanda yake da na tacewa kai zai yayi tsokaci a ciki, to insha Allah ta'ala ƙofa abu ne yana yayi tsokaci insha Allah ta'ala. To abun da zamu magana a zamu na yau a cikin littafin nan, ga abun da zamu tattauna shi ma ku duba tukunna. Kun ganta daga wannan wa fi lailatul qadri, daga wannan zamu fara magana, daga wannan guri zamu fara magana. Abubuwan da ya saba ma shari'a ya kuma saba ma tafiya ta ilimi, zamu magana a kanta. Wa fi lailatul qadri al'azimi tanazzalul mala'ika. A wannan dare ta lailatul qadri mai girma ɗin nan, tanazzalul mala'ika aw tanazzalul mala'iku, mala'iku za su sauka a daren. Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. To a wannan daren na mun sallama mala'iku za su sauka, sai ya ce amma ruhu fasma futuwati, amma ruhu fasma futuwati. Amma maganar ar-ruhu war ruhu fiha, tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha ba, to wannan ar-ruhu ga yadda nake magana, kun gane ba? Amma ruhu fasma futuwati, ya yadda yake ya sallama mala'ikun za su sauka wannan daren, amma dai kalmar ar-ruhu fasma futuwati, ka ji fatawa ta akai. Kaga idan ana maganan aya, ana maganan tafsirin aya, ba ka da hurumi ka ce fatawata, ba ka da hurumi ka ce fatawanka. Sha Tijjani ya haramta wannan. Sha Tijjani ya haramta mutum ya sa fatawarsa, ya sa fahimtansa a cikin tafsirin aya. Sha Tijjani ya haramta cewa ya ko da hadisi ma in bai ban inganta ba, to ka labarta abun da yake tafsiri ne na Qur'ani. Wallahi Sha Tijjani ya haramta Jawahirul Ma'ani. Ba ka da hurumi ka yi tafsiri, ba ka da hadisi sahihi, balle ma fatawanka ko ra'ayinka. To anan ya ce amma ruhu tanazzalu malaikatu war ruhu fiha, kalmar nan ruhu fiha fasma futuwati, kaji fatawa ta akai. Me fatawarsa? Yace wa ma salla Jabra'ila damnal mala'ik, me ya fitar da mala'iku, me ya fitar da Jibrilu cikin mala'iku? Fayuzkaru bismi ruhi min duni hujjatin, a ambace sa da ruhu ba tare da hujja ba. Wai me yasa aka ce tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha? Me ya fitar da mala'ika Jibrilu a cikin mala'iku ne, kuma a kira shi da ruhu ba tare da wani hujja ba da zamu fahimci wannan ruhun lalle mala'ika Jibrilu ne? Wato duk wanda ya fassara tanazzalul mala'ikatu din da war ruhu fiha, kalmar ruhu na duk wanda ya fassara da mala'ika Jibrilu ne, bai da hujja a cikin a wurin wannan malamin. Ku ji wannan magana ce mai kyau. Wa fi lailatul qadr al'azim tanazzalu mala'ikatu amma ruhu fasma futuwati. Sai ce wa ma salla Jabra'ilu damnal mala'ik, Me ya fitar da Jibrilu cikin mala'iku? Me yasa ba ce ba tanazzalul mala'ika ba tare da Jibrilu ba? Amma kuma fa yuzkaru bismi ruhi min duni hujjatin, a kira shi da ruhu ba tare da hujja ba. Shi a gurinsa yana bukatan hujja ga mala'iku, kuma waya ce ruhu shi mala'ika, ai yana bukatan hujja. To irin wannan maganar, kafin mu yi nisa, ire-iren wannan usulubin Qur'ani ne. Ya kira mala'iku a game amatan, sai ya kira Jibrilu khasatan. Wata ran kuma ya kira Jibrilu tukunna khasa, sai ya kira ya game da mala'iku, kamar yadda Allah yake cewa ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. A fassararsa shi yana magana a ruhu ɗin nan a wannan gurin al'amur ne. Za mu zo mu jefe shi, mu jefar da shi, mu ga maganganu da ya yi masu kaushi wanda ba za mutum ya faɗa wa magabata ya faɗa. Za mu zo mu karanta. To me zai da ta'arujul mala'ikatu war ruhu? Shi ma wannan ruhun kenan, ya za a kira mala'ika a game ammatan, sai a zo a ce war ruhu kuma khasatan, shi ma yana bukatan dalili kenan. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ika, ran da za a tsaya gaban Allah sahu sahu, mala'iku da ruhi. To mala'iku da ruhi za su tsaya gaban Allah sahu sahu. Mala'iku da ruhi za su tsaya gaban Allah. To shi ma wannan ruhin al'amur ne zai tsaya gaban Allah din. Za mu zama magana. To shi ma nan kaga Allah ya kawo ar-ruhu tukuna sai ya ce mala'ika. Amma na farko sai da ce mala'ika, tanazzalu mala'ikatu, sai ya ce war ruhu fiha, war ruhu ilaihi. Amma da ya zo yawma yaqumu ruhu sai ya ce wal mala'ika. Sai da ya zo ya kawo magana ruhu tukunna, sai ya kawo magana mala'ika. Sannan tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna ala, kaga nazala bihi ruhul amin. Anan ar-ruhu duniya malaman tafsir sun yi da mala'ika ne. Sannan ita ma wannan da yake magana a kanta yake kusa malaman, yake sokansu akan wannan fassarar da ce mala'ika a wannan gurin, ar-ruhu a wannan gurin mala'ika Jibril ne, ya kushe su. Bari mu ga yadda ya kushe tukuna, sai mu zo mu kara bayani malaman duniya haka suka faɗa ko ba haka ba. Kun ga ya ce wa ma salla Jibra'ilu damnal mala'ik fa yuzkar bismi ruhi min duni hujjatin. Kawai ba hujja haka kawai a ce wai ruhu wannan mala'ika ne. Sai ya safa gaba sai ce, sai kuma ya ce zai karyata kanshi da kanshi. Wa in yaku ba'du salifina yaqulu haza. Yawwa, kun gani? Wai ko da ma waɗansu magabata sun faɗi haka din. Aha. Wa in yaku ba'du salifina yaqulu haza, ko da waɗansu magabata salafawa, malamai da suka rigaye mu sun faɗi cewa ruhu a wannan gurin mala'ika Jibrilu ne, amma sai ya ce, fa aina lahu min hujjatin aw adillatin? Wai ina yake da hujja ko dalilai? Ko da mutum magabaci ne, ina yake da hujja, ina yake da dalilin da ke cewa wannan ruhu mala'ika Jibrilu ne? Kaga nan ya kushe duka magabata. Duk wanda ya fassara ruhu a nan mala'ika Jibrilu ya ce ina hujjansa, ina dalilansa? Kaga wannan magana zai nuna babu wanda ya bari daga malamai magabata. Malaman tafsiri ne, fuqaha'u ne na mazhabobi guda huɗu. Za mu haska muku ku kalla gaba ɗaya. Duk sun fassara cewa ruhu a wannan gurin mala'ika Jibrilu ne. Waɗansu daga malaman tafsiri sun sa wani abu, mala'ika Jibrilu ne ko kuma wani mala'ika ne daban, wanda shi ma mai tsaron mala'ikun ne. Amma ba wanda ya ce ruhu a wannan gurin al'amuri ne. Amma kaga nan ya kushe magabata, ya kushe magabata. To shi kuma da kuke cewa Ibn Taymiyyah saban mazhabi, shi ya saba mazhabi, baya da magabaci akan abu kaza, shi wannan ina magabacinsa? Shi wannan ya zo daidai da mazhabi? Zan haska muku, ya saba ma Malikiya, ya saba ma Shafi'iya, ya saba ma Hanabila, Hanafiya, duka ya saba ma, zan haska muku. Sannan kuma baya da salafi ko ɗaya, ba shi da magabaci ko ƙwaya ɗaya, wallahi baya da shi. Amma nan ya ce wa in yaku ba'du salifina yaqulu za, ko da waɗansu magabata sun faɗi hakan, To ni ma ban ma san daga magabatan wa ya saba wannan maganan ba. Wa ya saba ma cewa ruhi ɗin nan yana ɗauka mala'ika Jibrilu ma, ban san wane ne ba. Amma sai ce ba'du salifin yaqulu za, wai fa aina lahu min hujja? Ina yake da ma wani hujja? Yanzu su Kurtubi, su wane ne, Tabari, su wa, duk zan haska muku insha Allah ta'ala. Waɗannan malaman kaf ba su da hujja suka ce mala'ika Jibrilu ne. Ba su da dalili, kawai molonka suka faɗa, shaki faɗi ne suka faɗa, babu hujja suka. Har Imamu Suyuti zan kawo, har Suyuti ma molonka ya faɗa, har Suyuti ma magana ba ilimi ne, ba dalili kawai ya faɗa. Suyuti kama jazaman ya yanka kankat ya ce mala'ika Jibrilu ne. Ka je ka duba Jalalai ne, je ka duba Jalalai ne, ya ce kankat mala'ika Jibrilu ne. Amma abin da ya faɗa shi ma molonka ne, ba ya da hujja, ba ya da dalili kenan a gurinsu. Ko kalla, ya ce wa in yaku ba'du salifina yaqulu za fa aina lahu min hujjatin aw adillatin. To yanzu shi za mu tambaye shi hujja. Yanzu ya kore na magabata, ya ce ba su da hujja, ba dalili. Sai ya ce alam ya'tikum fi zikri ma kana shafiya, shin bai zo muku ba Qur'ani abu da zai warkar muku da cutanku? Sai ce ligullatikum ya ikhwati wa ahibati. Ya Allah, ya kira da ligullatin, gulla ma udkhila, abun da aka shigarwa addini fa shi ake cewa da gulla. Ko kuma sarka da yake wuyan mutum aka mamaye wuyar aka daure, shine gulla. Ko kuma ha'inci da gish shine gulla. Ko kuma abun da ya karkace akan daidai shine gulla. Wai alam ya'tikum fi zikri ma kana shafiyan li gullatikum, bai zo muku ba waraka zuwa gare ku daga Qur'ani cikin marin da aka sa muku a wuya, ko kuma abun da aka sa muku da babu, ko kuma abun da ya karkata akan gaskiya. Ma'ana kenan duk wanda ya fassara da ar-ruhu da cewa mala'ika Jibrilu ne, ya karkata akan gaskiya, ba abun da babu ne ya sa, bai dace da daidai ba. Sai ta ya ikhwati wa ahibbati, ya ce ajal ja'a, gaskiya ya zo muku waraka. Anir ruh, kulir ruhu bayyinun. Wato in kana ka san anan tanazzalul malaikatu war ruhu fiha din, ruhu din a wannan gurin, in kana ka san ba Jibril ake nufi ba, kuma wata aya, ka je wata aya, wato ya sai fassara ruhin a nan gurin da wata ayar daban. Ya sai ya tafsiri aya bil aya ne wanda magabata ba su gane ba, shi kada ya gane. A Qur'ani akwai yas'alunaka anir ruh, kulir ruhu min amri rabbi. To wannan wai shine warakan da zai warkar da wancan aya. Wai wannan shine warakan da zai warkar da mutum ga wancan aya, wato tanazzalul malaikatu war ruhu fiha, wancan ruhu shine yas'alunaka anir ruh, kulir ruhu bayyinun. Wannan bayani, wannan ruhu ya bayyana maka. Sai ya ce wa mali bayani zikri min zila lalatin. To wani bayani ya fi wannan na Qur'ani fito fili in dai kana da hankali? Zai ce wa man ruhu, ba komai wani ake nufi da ruhu a wancan aya na Suratul Kadri illa al'amur, al'amari ne kawai, ba Jibrilu ba ne, al'amari ne. Kun gani? Wal amru bayyinun, awai lamarin a fili yake, ku kalla. Wa amar wa man ruhu illa al'amur wal amru bayyinun. Ya Allah, kaga a wani cikin kuma bayyinan a nuska, wal amru bayyinan ana kaga ya kawo ya rubuta, yace wa man ruhu illa al amru wal amru bayyinun. Wai ruhu na yake cikin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha, wancan ruhin al'amari ne, ba malaka Jibrilu ba ne. To kenan yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi, shine al'amari. Aka ce min amri rabbi. Ka je ka duba Ibnu Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah cikin Fathul Bari, yayi magana mai kyau akan wannan aya. Ya ka fassara malamai guda hudu. Ko da ma wannan ruhun Ibnu Hajar ya fassara, yace ko da wannan ruhu yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi, ana nufin ar-ruhu a wannan gurin ta ya zama ruhi na jikin halittu ne, shi yake tambaya kai, ruhi na gangan jikin gangan mutane shine, ba wai al'amur bane. Sai kuma ce wal amru bayyinun. Sai ya ce wa ma ba'da qawlil haqqi gaira al madalla ko gairul madalla, wa ma ba'da qawlil haqqi gairul madalla.
Wai mene bayan magana ta gaskiya in ba bata ba? Wato yana nufin al'amuru nashin nan shine gaskiya. Na malaman duniya da suka fassara kaf bata ne. Madalla, kun gani ba? Gurin bata ne, in ka yarda ka ɗauki tafsirin su ka bata. Ku gani? Fassarar nan nasa shi ne daidai. Amma fassarar malaman duniya suka fassara da cewa arruhu a nan mala'ika ake nufi, Jibrilu ne, magana ce na bata. Magana bata ne, baya kan dare. Wa ma ba'da qawlil haqqi ghairul madalla. Menene bayan magana ta gaskiya in ba bata ba? Wato wa ma za ba'da al-haqqi illa dalal kenan. Wannan nasa da baya da salaf ko ɗaya, wanda baya da dalili ko guda ɗaya, sheke sukan masu dalili, sheke cewa maganar su bata ne, sheke cewa ba su da hujja, ba su da hujja. Kun gani? Sannan kuma al'amuru yake nufin menene? Sai ya ce wa mal amru illa al'abdu wa zikru bayyina. Ya Allah, ya ce bi lillahi al'amru min ligayati nusrati. Al'amur da ake nufi tanazul mala'ikatu war ruhu ɗin nan, ar-ruhu shine al'amur, al'amur kuma shine annabi. Ma'aiki shine al'abdu a nan. Wa mal amru illa al'abd. Ba wani al'amuri sai dai bawa. Wannan bawa shine ya ce annabi shine kadai kawai bawa. Ba wani bawa sai annabi. Kun gane ba? Wa mal amru illa al-abd wa zikru baina. Illa al-abd yake nufi a nan gurin, shi da kanshi a wannan littafi za ku je ku duba a shafi ta biyu. In ko na ji ko na farko ne ko na biyu ne, ya ce ba al-abdu ga Allah sai annabi kawai. Ba bawa ga Allah sai annabi kawai. To a nan kuma ya ce wa mal amru illa al-abdu. To al-abdu shine yana nufin annabi kenan a nan gurin. Wato tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, ar-ruhu a gurin ba mala'ika Jibril ba ne, kuskure ne kuma bata ne, annabi ne a gurin. To kaga wannan maganar kushe magabata ne, musamman wannan jumla, wannan kushe magabata ne. Wa ma ba da kauli haqqi gairul madalla, wanda ya fassara da mala'ika Jibrilu bata ya koyar. Duk wanda ya ce wa ruhu fiya mala'ika Jibrilu ne, bata ne ya koyar, bata ne ya koyar. Imamu Suyuti ma a ciki shi ma ya ce ruhu Jibrilu ne, kuma ya kama maganar Dahak. Wa akhraja Ibn al-Munzir an Dahak fi qawlihi tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha qala ar-ruhu Jibril. To shi ma Dahak bata ya koyar. Dahak ba shi da hujja ne ya faɗa, ba da dalili ya faɗa. Ku kalla, kun ga maganar Dahak wannan daga Adurul Mansur na Imam Suyuti. Kun gani, wa akhraja Ibn al-Munzir an Dahak fi qawlihi tanazzalu malaikatu war ruhu fiha, sai ce kala ar-ruhu. Kun gani ba, ar-ruhu Jibril. Yanzu Dahak ma maulonka ya koyar, Dahak ma babu ya koyar, kariya yayi. Ga Kurtubi, ga Imam Kurtubi, shi ya ce ikhtalafa ahlu ta'wili fi ta'wili zalika, fa qala ba'du ma'ana tanazzalu malaika wa Jibrilu ma'ahum wa huwa ar-ruhu fi lailatul qadr. Kun gani? Bi idni rabbihim, yani bi amri rabbihim, min kulli amrin qadahu Allah min tilka sana. Kuma wannan fasan shi ya dace da aya Allah, fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina. To shi ma wannan Imamul Kurtubi bata ya koyar, ba shi da hujja, babu dalili. Sannan kuma ya ce ikhtalafa ahlu ta'wil, wannan dukkan wayanda suka fassara da cewa Jibrilu wa huwa ruhu, to bata suka koyar, ba gaskiya suka koyar ba. Tafsiru Ibn Abi Zamanin shi ma gashi ya ce ar-ruhu Jibrilu ne. Kun gani? Wa ruhu fiha bi rabbihim, ar-ruhu Jibril. Fi tafsiri Siddi ko Suddi yake faɗa, min kulli amrin, ya'ani bi kulli amrin, shi ma bata ya koyar. Har Ibnu Kasir, har Ibnu Kasir, kun ga shi ma ya ce a nan ar-ruhu ya kawo da mala'ika Jibrilu ne. Ai yaksuru tanzilu mala'ika fi hadhihi al-layla li kasrati barakatiha, wal mala'ikatu yanazzaluna ma'a tanazzul al-baraka war rahma.
Kama yatanazzaluna inda tilawatil Qur'an. To mala'iku suna saukowa. Wace mala'ika? Ya ga masu saukan duk ya bawa mala'iku ne. Sai ya ce war rahma. Kaga ko da ka fassara ruhu da rahma, fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Amma kuma ko da amar rahama ma a nan ba zai samu gindin zama ba, tun da magabatan ba haka suka fassara ba. Kuma ko da haka suka fassara, kun gani, tanazzul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Min kulli amr bare haru da war ruhu fiha ba, ya haru da min kulli amr. Bayan aka ce fiha yufraku kullu amrin hakim, to wannan amrul alhakim shi za a saukar. Tafsirul Bagawi shi ma haka, shi ma ya ce ar-ruhu a wannan gurin Jibrilu ne, ya fassara da mala'ika Jibrilu. Kun gani, tanazzul mala'ikatu war ruhu yani Jibrilu alaihi salam ma'ahu. Shi ma Imam Bagawi din bata ya koyar, shi ma bai da hujja ne kawai ya faɗa molon ka ya faɗa Imam Tabari, Imam Bagawi din. To ga mashaukani, shi ma Shaukani haka ne. Shi ma Shaukani da ya ce mala'ika, kun gani, tanazzul mala'ikatu wa ma'ahum Jibril, shi ma Shaukani bata ya koyar. Ga Suyuti a Jalalai ne, war ruhu ai Jibril jazaman, shi ya yanka ya bari kankat. Imam wannan kaga Suyuti ne a Jalalai ne, shi ma bata ya koyar. Ibn Usaymin cewa ya ta'khsis ne ta'mim bata, kun gani ba, war ruhu Jibril wa huwa min al malaika, inji Ibn Usaymin alaihi rahmatullah. Kun gani, ya ce fa Jibril min al malaika wa khassahu li sharafihi, don girman sa aka kebance shi, inji Ibn Usaymin alaihi rahmatullah. Haka Kushairi ma ya ce, tafsir Kushairi, kun gani, kila Jibril wa kila malakun azimun, an ce Jibrilu ne, an ce wani mala'ika ne babba. To waɗannan malaman gaba da na lissafin yanzu bata suka koyar, babu suka faɗa, kariya suka yi. Shi ne kaɗai kawai wancan shi ne mai gaskiya, shi ne wanda ya dace. Suhaib Abdul Jabbar ma haka ya faɗa a cikin Aljami'u Sahih Lissunani wal Masanid, ya kawo ayoyi da ke magana kan ruhu a cikin Qur'ani, inda ya kira mala'ika Jibril da ruhu. Ku kalla, ya ce wazu fil kitabi Maryam idh tabada min ahliha makanan sharqiyya fattakhadha min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana. Yace wannan mala'ika Jibril ne, kun ga tasmiyatu Jibril bir ruh, kira mala'ika Jibril da ruhu, ayoyin kenan, ayoyin da ya kira mala'ika Jibril da ruhu ya kawo. Kun gani, wa qala ta'ala wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Jibril ne a nan gurin. Ta'aruju malaikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, nama Jibril ne. Wa yawma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan, nama Jibril ne. Sai ya ce tanazzalu malaikatu war ruhu fiha, duk nan Jibril ne. Shi wannan gaba da malamin nan molon ka yake faɗa, babu dalili, babu hujja, kariya yake yi. Bai Haƙi ma ya faɗa, Imamul Bai Haki, Imamul Bai Haki a cikin Al'asma wa Sifat shi ma ya ce tarazul malakatu war ruhu fiha Jibril alaihi salam, jazaman shi ya yanka ma ya bari, jazaman ya yanka ya bari. Shi ma har ya ka ayoyi da yawa da yake magana kan ruhu Jibril, shi ma ya ka kun nazala ruhul qudus, ya ce ya'ani Jibril alaihi salam. Yace nazala bihi ruhul amin, ya ce ya'ani Jibril. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ya ce ya'ani Jibril. Fa arsalna ilaiha ruhana, ya ce ya'ani Jibril. Tanazzalu malaikatu war ruhu fiha, ya'ani Jibril. Duk wani Imam Bai Haƙi ya kawo cikin Al-Asma wa Sifat. Shi ma haka kawai mawalon ka ya faɗa, baya da dalili, ba hujja, kariyan ne ya faɗa shi ma. Kun ga wani abubuwan da na lissafa yanzu, malaman da na kawo su yanzu, ka duba Sunanu Sagir, a Sunanu Sagir al-Baihaqi, ka duba Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari wato wanda Muhammad bin Ismail, Imam Bukhari kenan, tahqiqin Muhammad Zuhair bin Nasir Nasir. Duba shi ma ya kawo wannan maganar inna anzalna fi qadri, ya kawo ka falala lailatul qadri, da ya zo shi ma kasan Sai da ya sharhanta kalmomi kalmomi, sai ya ce ar-ruhu Jibril alaihi salam jazaman, ya yanka ya bari kankat, ya yanka ya bari kankat. In ba don rubutun ya yi kanana da yawa ba, da na nuna muku, za ku kala rubutun. Ka yanka kankat ya bari jazaman, ya yanka ya bari cewa ruhu a wannan gurin mala'ika Jibrilu ne. Kun gani? Haka kuma Aljami'u Sahih Lisnuni wal Masanid, shi ma kun ga ya kawo wannan inda kuka kanta yanzu, tasmiyatu Jibril bi mala'ika, shi ma wannan haka ne. Al-Musnad al-Mawdu'i al-Jami' lil Kutub al-Ashara, shi ma ya kawo tasmiyatu Jibril bi ruhi, an kira mala'ika Jibril da ruhu, ya kawo ayoyin gaba da kamar da muka karanta su yanzu. To yanzu waɗannan malaman gaba ɗaya da littattafan nan gaba ɗaya da magabata da su Daha da Ibnul Munzir, waɗannan kaf da Suyuti ma da kanshi da Kurtubi da kanshi, kaf gaba ɗaya waɗannan molonka suka faɗa. Mu zo mu ga Malikiya, 'yan Malikiya, 'yan Malikiya ma sai mu ce wannan shi baya mazhabi. Abul Walid Muhammad bin Ahmad bin Rushd al-Qurtubi, wanda ya bar duniya bayan hijira da shekara 520, a cikin al-Muqaddimatul Mumhidat, takikin Dr. Muhammad Hajji, shi ma ya kawo, ya ce wannan yana nufin mala'ika Jibrilu ne. Sai da ma ya kawo ayan tukuna, ya ce tanazzalu mala'ikatu wa Jibrilu ma'ahum li'anna Jibril huwa ruhul amin. Bari ku kalla, wannan ai Malikiya ne, malaman Malikiya ɗan farko farko, kun gani? Ya ce huwa ruhul amin, kun ga ba? Wa Jibrilu ma'ahum huwa ruhul amin. Wannan malaman Malikiya kenan. Haka Zurkani ya kawo cikin sharhinsa, sharhin Muktasar na Halil, kun gani shi wace annal murad bihi Jibril. Wannan duk ɗan Malikiya ne, ba wanda ya saba a mazhabin Malikiya ga wannan maganar. To shi kuma ban san akan wani mazhabi shi ma yake ba, wani mazhabi ne ya koya masa cewa wannan ruhu din al'amur ne. Sai kuma ku zo ku gaya mana. Ka zo Shafi'iyya ka ga Alhawi Al-Kabir, juz'i na 3, shafi 482, shi ma'ana ya kawo, ya ce wa fi ruhi tawilani, tawili guda biyu aka yi wa ruhu. Ahaduha Jibril, shine wa ruhu, wa ruhu. Na biyu kuma ilimi. Allah ya ce inna malaikata bir ruhi min amrihi, ya fasara da ko Jibrilu ne ko ilimi yake saukarwa. Wannan 'yan Shafi'iyya kenan. Akwai Bahrul Mazhab, shi ma juzu'i na 3, shafi 316, shi ma ya kawo, ya ce ar-ruhu bi marada bihi Jibril, abin da yake nufi da shi shine malaika Jibrilu. Wannan duk 'yan Shafi'iyya. To ga Malikiyoyi, ga Shafi'iyoyi, ga ina ne ina ne gaba da shi kuma wani mazhabi yake? In Hanabila ma cikin sharhu Zadil Mustaqni na Shankiti, Shankiti haka ya kawo, ya ce wa ruhu Jibril alaihi salam. Maganan Shankiti kina a Hanabila, kun gani? Wa ruhu Jibril alaihi salam, kaga yadkhulu fihim Jibril. Kaga muna ya ce wa ruhu nassun ala nass ala ruh tashrifan wa takriman wa tanbihan ala uluwi makamihi wa darajatihi. Don matsayinsa da girmansa aka ware shi, aka kira shi da ruhu. Amma shi na cewa me yasa ba dalili aka kira shi da ruhu bayan ce mala'ika? To a Larabci ba taksisi, ba da tamim, babu a Larabci wannan dalilin, ba dalili ba ne a Larabci, babu ne wannan. Sannan kuma shi ruhu ba a kira mala'ika Jibril da ruhu ne, ba a kira mala'ika Jibril da ruhu ne. Yanzu shi ya ɗauka ayan yas'alunaka anir ruhu ya fassara da ita. To idan shi yana da hujja ya fassara aya da aya, wanda ya ɗauko ayan nazala bihi ruhul amin ya face wannan ruhun shi mala'ika Jibril, shi ma bai da hujja, shi ma wawutan ne yayi dalili, rashin dalili ne shi ma nashi ba ta shi ma ya koyar. To kaga abubuwan da muka lissafo yanzu, za mu buɗe layi.
Wanda yana ganin zai yana da tsokaci akan na farko, cewa annabi haske ne, kuma haske ne wanda mara farko, akai za ka kira? Ko kuma ka kira akan zaman Allah da annabi akan al'arshi, akai za ka kira? Ko akan wannan aya da yake ruhu din annabi ne, al'amur ne, al'abdu annabi yake nufi din, shi za ka koyar, za ka kira a kansa kai magana? Ga fili ga mai doki. Wannan abubuwa guda uku shi za mu tattauna akan insha Allah ta'ala. Amma kafin mu buɗe yan uwa layin kira, mu ɗauko wayan, sai ku kara sauraron kasiran tattauna insha Allah ta'ala.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه.
للسماء ارتقى فأتى بالنقاء،
وغدا وجهه نيرا مشرقا.
مصطفى
مصطفى
مصطفى.
To, yanzu mutum ya kira insha Allah ta'ala, mu tattauna kai wannan akan abin da muka faɗa. Wani ya rubuta mana, ya ajiye mana, wani ya ajiye mana lamban. To ai ba lamban da muka ajiye ba. Lamban kira, akwai lamban da aka ajiye na kira ne. Tun a katin gayyata ma akwai. Ka kira wancan lamban. Ka kira 070 48 45 38 20, shi za ka kira. 070 48 45 38 20. Kira ta WhatsApp. Kana ka kira ta WhatsApp 070 48 45 38 20. Wani ya rubuta mana da Allah a comment. Okay. Yawwa. Wannan shine lamban kira ta WhatsApp kaɗai kawai. Wanda zai kira ya tsokaci, an buɗe layin kira, ya kira ta nan. Ta WhatsApp kaɗai kawai za ka kira. Kar ka kira direct call.
Ka kira ta WhatsApp. To ina masu zagi din? Ba harkan zagi ba ne, harkan ilimi ne. Su hau su kira. Kira kawai za ka yi kai wa duniya bayani kuskure muka yi ba mu gane ba ne. Sai ka ganar da mu yadda yake a rubuce daidai din. Kaga ka kubutar da mu, ka kubutar da al'umma gaba ɗaya, ka kuma tsare gidanku. Ka tsare gidanku, ka tsare al'umma. Sai ka kira ka ce ba haka ba ne. Abba sun canza a war falzana. Laida taron ga gana da. Yan uwa afuwan, ku yi hakuri, na ga da zo baya kan layi mai data din, sai yanzu ne ina gani. In sha gana ga Chelsea su ma ba sa shiga a lokacin. Yawwa. Afuwan, afuwan, yanzu za ku iya kira insha Allah. Yawwa. Tab. Ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Connecting. To ina ga zai ka kara kira, Malam Abubakar. Ka kara kira. Wani ma na ga daga Chad ne ko kai maka kara kira da Allah. Network ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, ina wuni?
Lafiya, ya yau? Hello?
To ya niyya kuma?
Alhamdulillah, sai godiya, ya wajen Ba ka ji ne?
Assalamu alaikum malam. Ina yini? Salamu
Kana ji?
Eh, ina ji la. Abin da gani
Waye daga Niger? Afwan. Hello?
Rabe, Rabe.
Okay, na'am, na'am, Rabe daga Niger, yau wato muna jinka Rabe, muna jinka.
Ai malam, akan wannan littafi, akan wannan magana ta farko da aka yi ta annabi haske ne kamar kowa. Haske ne, haske ne, farkon shi haske ne. A ko wani malami ma da ya fara karatu akan kadiyar wannan a shafa zargi zaki.
Waya kan
Yanzu ina suke? Su fito su kare mana.
Eh to gani a zaune, su bugo mai magana.
Wallahi ya fara kamar zaman shi ma series ne. Ya yi kuma fara ne.
منبع
Shi abin ya ɓace.
سيد الأنبياء.
Sai ya bugo mai magana insha Allah.
To malam, muna yi ma fatan alkhairi.
Amin, godiya nake, jazakallahu khairan.
Muna yi ma fatan alkhairi.
Godiya nake.
Ubangiji ya sa ikhlasi a cikin al'amuran nan. Allah Ubangiji ya bada ladan al'amuran da ake.
Amin, barakallahu fik.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam Abubakar, ka kira kusan sau 10. Ka sauka ne ko baka ji? To, ta yi kana nisa kenan. Sai ka kara kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Al'ilmu zinatul fata.
Na'am, ina gaisuwa. Hello? Hello? Assalamu alaikum. Ina ga kai ma za ka kara kira, yan uwa. Ina ga thesis din ne yake hana muku abun nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, waya kan layi? To, ina ga kai za mu ajiye ka mu ɗauka wani. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ahmad.
Na'am.
Na gaishe ka.
Ina gaisuwa, ya yau?
Wallahi lafiya, ya kake, ya fafatawa?
Kalau wallahi, ya Italy?
Wallahi lafiya. Kuma yau ina ga kamar karatu bai tsawo ba fa.
Eh, karatu bai tsawo ba yau, gajeren karatu ne.
Saboda mun shiga mu yi sallah, yanzu gona mun kare sallah, na zo na ce bari yi bibiya, kuma na ga kamar an kare karatu ana kira.
Ai lalle haka ne, mun gama yanzu, kira muka yi, kira muka buɗe a layi.
To Allah shi taimaka, Allah ya sa albarka, malam.
Amin ya rabi, godiya nake wallahi, jazakallahu khairan.
Muna kare jinjinan, Allah dai ya shirye da mutane da ku da su, Allah shirye da mu.
Amin, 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 wallahi shine kadai kawai magana.
Mun da mu gaisuwa ne, Malam Ahmad, saboda shi muna godiya ƙwarai.
Ni ne da godiya da wannan kira, jazakallahu khairan. Barakallahu fi.
Kira bai sawa ba yau. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka da, yana gaisuwa, ya yau?
Alhamdulillah wallahi malam.
Daidai ne, ya zafi a wajen ku?
To alhamdulillah, mun gode Allah. Program.
A sai godiya. To me yake tafiya?
To malam, mu wallahi ba abin da za mu ce malam, sai dai mu muka fata alkhairi da addu'a. Na san ɗan kogo na Maiduguri ba su iya wucewa.
A to ga.
Ba su iya kira kawai dai mu mabiya mu kira ku mu gaggaisa kawai, shi dai ne. Amma wallahi ba za su iya kira ba.
To gashi nan ne shi an za su iya kira, to gashi nan muna zaune yanzu.
Wallahi malam, ba su iya wa kawai.
Sun san gidan?
Yan uwa su yi ta kira kawai muna gaggaisawa. Wallahi shi dai ne kawai.
Sun san gidansu akwai kazanta kenan, ba su iya kare gidansu ba.
A ba za su iya ba malam, ba za su iya ba. Suna jin ka dar, na ga maka suna jin ka, suna nan ɓoye suna jin ka.
Ikon Allah. To Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi.
Amin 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 su amin.
Godiya nake, jazakallahu khairan.
Insha Allah, Allah ya kare.
Amin, barakallahu fikum. An cika mu da Ibn Taymiyyah ya ce kaza, ya ce kaza. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Waya kan layin?
Sunana Adam Usman, ina kira daga Ijiro Kogoda.
To Mala da Usman, muna jin ka, ya yau?
Malam, sai dai mu dinga kiran juna muna gaisawa da juna da ƴan uwa, amma su dai ba su kira ba malam.
To ba su ya sare gidansu ba ne?
Wallahi sai dai mu gaisa da juna malam. Kaga wanda ya karambani ya kira wannan karatun da kan na Jawar Ma'ani na ran nan, da ya karambani ya kira ce ya kamata a yi magana akan insecurity ne ba akan ko Tijjaniya ko wani abu, karambani ne shi ma ya kai shi. Kaga yanzu ya sake kira ne?
Ba bai kara kira ba.
Ba zai kira ba, shi ma karambani ne.
To kuma in ya kira
Da ya kira da aka ɗan kace kace da shi ba ya shuru ba.
In ya kira ma kuma baya magana akan topic sai ya magana akan wani abu daban.
Ya gani ba malam, kawai mu kira mu dinga ziyaran juna ma ta gaishe da juna ne malam. Mu yan mu ne kawai mu nan, amma wallahi karatu yana isowa.
A to Shine
wallahi kuma suna jinka. Allah ka ci gaba da yi malam, suna jinka.
Ba damuwa insha Allah, dama shine buƙatar mu. Su ji a ji shine buƙatar mu dama.
Sannan kuma Akwai shawaran da wani dan waya bayar, na ji daɗin shawaran sosai malam, ka aje sauran makamanka ba.
A to ai ni dama Ba na yaki da makamai na gaba ɗaya.
Aje sauran hujjoji. Yanzu wata sun tanadar maka ne, wata suna jiran gudun ruwanka ne kafin su fara fitowa.
A sosai ma na sani.
Makamanka kaf.
Ba damuwa insha Allah ta'ala, na sani ba damuwa.
Allah saka da alheri malam, ina son ka dan Allah malam.
Ni ma haka, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Na gode malam.
Jazakumullahu khairan. Ta makami su shigo tukunna, su sun sani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kab Ali, ya ne wai ya Kano?
Alhamdulillah malam, ya himma ya ƙoƙari.
Sai godiya wallahi, ya kwana biyu?
Lafiya kalau malam.
To ya Kano ne?
Alhamdulillah malam, ya Maiduguri?
A gashi na muna ciki, sai godiya wallahi.
To malam, Allah ya ƙara taimakawa.
Amin Khalil, jazakallahu khairan, amin.
Allah ya ƙara taimakawa.
Amin, godiya nake Khalil, amin ya rabbi.
Masha Allah malam, masha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Amin ya rabbi, amin amin.
Masha Allah. Wato na ga alama kamar yana gaske don waya faɗa fa sai dai a kira a gaisa. Sai dai mu kira mu gaisa juna, amma ba su kira ba, hakan ne wai da gaske ne? Ikon Allah. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina gaisuwa, ya yau?
Da fatan an yi lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya, ya wajen kutun?
Wallahi lafiya mai Musa Suleiman daga Libya.
Daga Libya. To me so kace don wa yana jinka?
Ya yi kyau, gaskiya ba abin da za mu ce, mu dai mu fata alheri da shiru dai da su
Eh, na ga wani ya ja kuma wace wai lamban kira in ba tsoro, in ba tsoro lamban kira. To mu gashi mun aje, ba mu san kuma shi ne mai tsoron da bai kira ba ko ya ne, Allahu alam.
Eh, to ai kamata su yi kira, tun da dai kai dai ka ajiye lamban ka ne dai na kira. Mu ɗan Libya muke kira, ba sana ɗan Maiduguri, ɗan wanda kuke gari guda.
A to. Amin, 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 na gode, jazakallahu khairan. Barakallahu. Aha, kane to naka kasa kasa kai ma. Halin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Ahmad.
Na'am. Network ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Ahmad, ina gaida ka.
Ne ma yana gaida kai, ya wajen ku?
Ya kwa. Alhamdulillah, ya Maiduguri?
Gashi na muna ciki, sai godiya.
Masha Allah, muna muku fatan alkai. Haruna ne daga Libya.
Haruna daga Libya, ya Libya to?
Muna muku fatan alkhairi, muna jin daɗin karatu sha Allah.
Tabarakallah, Allah ya tara mu cikin ladan, Haruna.
Eh, Malam Ahmad, kasa abin da suke kawai gaba dai sun laɓe da Allah, ku dai ku fito kawai ku yi ta nuna mana hanyar gaskiya kawai.
A insha Allah ta'ala za su fita ko ba su fita ba, gaskiya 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 kan za mu bayyana al'umma.
Allah, muna muku fatan alkhairi, idan sunna ta bayyana sha Allah ta'ala.
Insha Allah, insha Allah, gaskiya ne zahiri.
Tunda ba sa iya fitowa shine izzar sunna, an kore su gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi kuma.
Amin, godiya muke wallahi. Godiya muke, jazakallahu khairan. Barakallahu fi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello?
Barka dai.
Barka dai.
Barka dai. Wane mutum ne ka, wane mutum?
Eh mana, wane mutum?
Ni na rasa wannan shi da Abdul Jabbar na Kano, na rasa ni wane ne ma ni gwani cikin, na rasa ma wannan.
Ai dukkan su ba gwani, duk mata ne.
Ha, Allah kiyaye dai.
Amin ya rabbi.
Kai kuma ga yi ka maka kanka malami, kuma ga tsoro, to mabiyan ma dai Allah shirye su dai.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Ga tsoro, ai ya kamata in dai da gaske ne dai shi ma yayi irin na Malam Musa ko irin na ko na Malam Alkanawi, sauran dai malamai sunna.
Wai ka nufin ya je layin kira kenan?
A Allah kyauta, eh wana.
Wane mutum?
Ko ai to ga an kira makabala, kuma kai da kanka ka kira kuma ka gudu.
Har miliyan 3 a kasa.
Kuma ga ana ka ni wannan to mabiyan ma mutum da yan ba dai ba riye basira ba. Ya mutum ba zai fita haka.
Gaskiya.
Hanyar ne akwai shi ko da yaya ne ne.
Gaskiya ne.
In ka zama na gashi sai ga baki kai kamar duk duniya dai ba, to wannan ai ba ilimi ba ne gaskiya.
Haka suke nuna a duniya.
Ai ilimi ai mutum abin nan tawazu yake ba mutum ka san kun ga.
Allah da ya kyauta.
Ilimi tawazu ne yake koya, ba daga kai ba.
Allah ya kyauta.
Allah shirye su dai.
Amin, jazakallahu khairan.
Allah saka mu da Allah saka da alkhairi malam,
Amin, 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 barakallahu fikum.
Daga nan Libya ne.
Eh, na gano maka ya sannu, na gano maka Libya ne. To ina ga zan sauka kenan yanzu insha Allah. To na ga mutanen nan ba dai kira ba kam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na waya kan layin?
Mahmud Ahmad.
Ahmad Mahmud Ahmad.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau, ya yau?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, baka ji?
An wuni lafiya ko ya ƙoƙari ya haƙuri?
Alhamdulillah, sai godiya, ya wajen ku?
Alhamdulillah, wannan mutane suna tsammanin shirun da suke ko a fasa aikin, ai ba za a fasa ba, abin ya ci gaba kenan.
Ai maganan fasa ban ma fara ba da mun fasa.
Ba mu fara, a gaya musu ba ma fara ba.
Wallahi ko ba mun fara ba da mun fasa gaskiya.
Ɗaukaka sunna, Allah ya ƙara ɗaukaka sunna.
Amin ya rabbi, jazakumullahu khairan. Amin, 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 wallahi shine burin mu. Amin ya rabbi, amin ya rabbi wallahi. Amin, barakallahu fi. Eh, wani ya ce wane mutum ya kira, gaskiya ne, na ga alama wane mutum ya kira. Gaskiya kam na ga alaman nan. Zai wuya a kira mu tattauna. To ni kaga, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, baka ji?
Al-Sheikh Ahmad Mahmud Ahmad Al-Ilmi Birnin Kano.
Na'am, ya yau, ya abubuwa?
Alhamdulillah, sunana Alhassan Abubakar, Cote d'Ivoire.
Malam Alhassan Abubakar daga Cote d'Ivoire.
Ina muku fata alkhairi da jina ta musamman.
Ni ma haka dan uwa, godiya nake.
Ina roƙa Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba ku lafiya da tsawon rai. Allah gun shi ba ku rayuwa mai albarka, shi ƙara muku ilimi mai albarka.
Amin ya rabbal alamin, tare da kai.
Wallahi duk karatun da kuke yi mana muna bibiyar ku daga farko har ƙarshe, wallahi muna jin daɗi sosai kuma muna fahimta. Allah bin shi taimake ku da kuke taimakon addinin musulunci.
Amin.
Da kuke yi.
Amin wallahi, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Amin summa amin, amin summa amin. Nagode sosai, ka futa lafiya, ka tashi lafiya insha Allah.
Amin, nagode, jazakumullahu khairan, barakallahu fi. To ina, amin, amin, amin. Ina ga kira biyu zuwa uku zan tashi. Don ni din ma na gaji kuma ban ga kira ba wanda za mu tattauna kai. Kira biyu zuwa uku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, muna tare da wa?
Muhammad Gambo Gaidam a jihar Yobe.
Muhammad Gaidan Gambo daga Yobe.
Daga Gaidam a jihar Yobe ba.
To makoci, marhaban da shigowanka.
Masha Allah malam. Muna mika gaisuwa sosai.
Godiya nake.
Sannan gaskiya muna jin daɗin wannan al'amarin, kasancewar muna bibiyan al'amari, masu zagi a comment ma gaba ɗaya sun ragu yanzu. Alamu ya nuna cewa sun fara fahimtar gaskiya zuma.
To Allah ya za haka ne malam.
Allahumma amin, muna maka addu'a malam, Allah sa tashi lafiya.
Amin, godiya nake, jazakumullahu khairan.
Aiki masha Allahumma amin, amin, amin.
Na gode.
Aiki.
Masha Allah.
Masha Allah.
El Baba Rabiu ya ce wallahi tallahi ba su har ranso ya ce wallahi ba su kira ba.
Abu Jafar As-Salafi, ina karɓan gaisuwanka, jazakallahu khairan. Godiya nake, Abu Jafar As-Salafi. Ni ma ina son Kamala Usman Adamu, Allah ya tara mu cikin aljannar Firdausi. To yan uwa, gaskiya ni ina tare da gajiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, akramakallah.
Na ga kasa Izzar Sunna.
An wani lahiya mana?
Kalau kalau, ya abubuwa, ya wajen ku?
Alhamdulillah, ya karatu, ya kuma hankuri, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah wala. Wannan Chadi ne ko Niger?
Inusa daga nan Burkina Faso.
Ok, Burkina Faso ne.
Da dama, ya hankuri, ya karatu dai?
Alhamdulillah wala Yunusa, ya Burkina Faso to?
Lafiya lau, ina ji ana cewa su kira su kira, to kai malam, in sun kira mi za su ce?
To na sani.
So kuka yi su kira ku hidda su daga ɗariƙa ko kuma da ɗan ku so? Ai duk wanda ya kira a cikin karatun da kai, duk wanda ya kira sai ya hita daga ɗariƙa insha Allah.
Wato kai.
Amma na karamba na ce haka nan malam, kahi ne kahi mu sana haka nan.
Eh.
To malam, duk inda aka ce shehu ya yi kuskure, to ka hita daga ɗariƙa.
A tabbas.
Yanzu ka ce kuma a kirayo, kuma in an kirayo dole mutum sai ya ce an yi kuskure, to kaga da ka za a yi yanzu a kirayo.
To kaga yadda wasu ke.
Yanzu da abi daidai wani salon da za a yi, amma magana a kirayo a tabbatar da abin da an ka faɗa haka ne ko ba haka ba ne, haka nan ne ma ba wani tabbatar da za a yi, sai dai ka bi wani kame kame, amma dai in dai a tabbata to baki hakan ne, babu wani tawilin da za a yi ko kuma wani dabarun da za a yi, babu.
Ikon Allah.
In akwai inda akwai malam, an san inda kake, sun san inda kake, wanda ma ga cika baki sun san inda kake, inda akwai abin da za su iya yi ko za su iya cewa, inda suna da abin faɗa da wallahi malam ba ka samu ka motsa, ko ka kwanta suna buga maka farko sai ka taso, abin da ka faɗa ba haka ba ne, a dagar da zaka kai tsaye kowa na gani.
Wallahi na yadda, gaskiya ne.
To amma da yake sun san da babu abin da za su faɗa haka ne, kaga yanzu sun gama ma wata magana, ka sa abin da suka riƙa kawai sai su ɗauko magana Ibn Taymiyyah ba ta haka za su riƙa, kuma wallahi abin da suka faɗa a haka nan ba su san komi ba, ba su fahimci abin ba ma. Inda sun sa abin, wallahi har su malamin su inda sun sa abin, wallahi bai kamata ku riƙe kalma guda ɗaya kawai ita kaɗai za ku riƙe, kuma an ce kalmar gawar take nuyi da kun ce ƙarya ne a zo a tabbata, kuma an zaka an yi muku daga an wayo da komi kun kasa gane komi.
Wallahi gaskiya ne.
Ni dai abin da na gani duka komi nasu ya kare, dubara su ta kare, kare su ta kare, ba abin da za su fito su faɗa, shi yasa sun ka riƙe wannan kalmar. Kuma ita kalmar ɗan gata na an bayyana, kuma hakika a gidanku gata na ba ta da mali ba alisa ta gidanku ta wuce alisa ba.
Gaskiya ne, lallai haka ne.
Kenan ita kalmar ta zan hujja kanku, ba ma wai wani abu, ita ce hujja ma a kanku.
Wallahi kuwa, zahiri.
Haka ne, wannan zagi da ake maka ana turubuta zagi, malam ku ƙara hankuri, wannan zagi shine gishirin. In ba su yi zagi ba ya aka san su yi, in ba su yi zagi ba ni aka san su yi kenan.
A zage kan dama mun saba shi masu ta zage ba don zage ba, zage ba abin da yake yi.
Eh, haka ne, Allah ya ƙara ba mu hankuri da mu da ku duka.
Amin, jazakumullahu khairan.
Amin. Ƴan masu son shiriwa na kuma masu neman shiri na, Allah ya shirya da su. Ƴan kuma ba masu neman shiri na ba masu son shiriwa na ba, Allah shi sanya da shi da su.
Amin ya rabi, jazakallahu khairan.
Allah shi ƙara fake mana imanin mu, shi ƙara ɗaure mana imanin mu, Allah ya ba mu ikon ta da biyar ta nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kauce mata da barin yanta.
Amin, jazakallahu khairan. Amin, amin ya rabi wallahi.
Allah ya sa abin da kuke gwada muna kuke faɗa mana, Allah ya sa kuna yi na ba dan mu yi muku kabbara ba, ba dan mu yabe ku ba, kuna yi na dan Allah shi ke ceto wanda ba sa abin da aka yi mu da mun ka fara ganiya, kuma Allah ya sa muna yi dan tsoron shi, da mu da ku duk gaba ɗaya Allah ya sa muna yi dan tsoron shi.
Amin, jazakumullahu khairan. Amin, gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Masha Allah, to za mu bar mu ƴan uwa su kiran ya, sai dai mu mu kiran ya mu gaira, saboda in ba kuna karatu ba mu samu mu gaisa da ku, sai dai mu kiran ya mu gaisa juna. To amma dai maganan wani ya kira ya ce wani abu daga ciki, sai dai in mu za mu kira yau mu gaisa mu faɗa abin da man gara ma.
Na ga suna comment da yawa ton kuma.
Ai kuma wannan na banza ne. Ai na ga likitan mahaukata ko likitan mahaukata aka ce ko likitan mashaya a Alkanawi, shaka Alkanawi ya karatu, na ga wani zagi. Ni dai da nai rada Allah yi ne ba zagi guda din na ga an yi irin wanda kai karatu nan na masu gudu su gudu.
La hawla wala quwwata.
Da ga zagin da aka zuwa ma Alkanawi ne ce a'a, ai wannan gaskiya ta ƙara bayyana. Dama da kaga ana zagi to ka tabbatar da gaskiya ce ta zaka azube.
Na yarda.
To Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Amin ya rabbi, hayyakum Allah. Ya Allah. Assalamu alaikum. Ina ga kola kai ne na ƙarshe. Kai ne na ƙarshe yana gani, kuma na ga network naka yana tafiya ya dawo. Da alama yana ga zai wuya ka zama na ƙarshe ne. Wow. Ya soka gaba ɗaya. Ko za ka yi kira? To, ina ga 'yan uwa sai ku hakura, zan tashi insha Allah ta'ala. Kamar yadda kuka je akwai gajiya, amma kuma gashi ba su kira ba, sai dai dan waya ce sai dai mu kira mu gaisa da juna. Na ga shiru ba su kira ba har tashi din ya zo. To dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakurai mu ya ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya fi musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sai mana lafiya mu. Idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.